Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban ko shakka babu, musamman wasanni da ake ci gaba da murza a gasar cin kofin Euro, inda fa tabbas dole ne mu biya bashin da muka ɗauka a daidai wannan lokaci a wannan gasa. Duk da kwacewar a ranar Talata ko a ranar Litinin akwai jerin wasanni da za su gudana a wannan gasa na cin kofin Euro da za mu dube su ko shakka babu, tare da bashin da muka ɗauko na jerin wasanni da aka murza ba tare da mun dube su ba ko shakka babu. Za mu ɗauki bayanai daga kasuwar musanyar 'yan wasa birnin Madrid kan ɗan wasa Leny Yoro. Kazalika akwai rahotanni daga sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ko shakka babu kan ɗan wasa Victor Gyökeres, kamar da ka sani, wanda abubuwa na nan na ci gaba da ɗaukan ɗumi tsakanin Arsenal da wannan ɗan wasa domin ganin kyauta ce kuloshi. Birnin Manchester, Joshua Zirkzee shine ɗan wasan da suka tasa a gaba kuma muna ɗauke da bayani a kansa. A Chelsea ma akwai bayanai ko shakka babu kan ɗan wasa Jonathan David na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille. Muna ɗauke da bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City bayan tambaya da ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar yayi, sai ga rahotanni da suka fito dangane da ƙungiyar a kasuwar ta musanyar 'yan wasa da kuma ƙalubale da ƙungiyar take fuskanta. Kafin mu shiga cikin wannan tattaunawa, bari mu baku bayanin abin da ya faru faifan bidiyo bai zo ba jiya. Bayani na gaskiya shine, kaga wannan wayan da kake gani akan kirjina ina magana yana shiga ta ciki, shine ya samu matsala. Dan rabuwa wani waje dan kaɗan fa, dan saboda bakinsa da ya kamata a ce ya shiga jikin wayan ba zai ba saboda bakin earpiece ne. To dole akwai wani ƙaramin waya da ake haɗawa, sai a haɗa sai a saka a wajen caji, wato type C, sai ya shiga, sai faifayen bayani sai ya fita. Na zauna na yi bayani na minti 35 insha Allahu, ashe aikin banza nake ban sani ba. Sai da na gama bayani na duka, na zauna zan gyara bayani kawai sai na ji ɗin yadda ka san an ɗauke wuta. Ina kallon manya da safe yana mun dariya ya ɗan duniya, da yake akwai wajen da muke haɗuwa ni da shi wanda mu bi kacal muke haɗuwa. Kwarai kwa da gaske shugaban muka bari yau mutum ba bare lawan na ga wani dogon jawabi da turu ban ma zauna na ci ba, saboda da ka gan da ka san kawai na sauya wuri saboda mun da fagen daga yanzu. Ba wani sauran ɓata lokaci ba ɗan ƙafa za a ci gaba da bayanai ko shakka babu. Allah ne bai ba. Da a ce Allah ya zan wallafa wannan bayanin ko shakka babu, za ga tun kafin a ji ko ina zan duba an ga wannan kuskuren gyara shi. Kuma kar ka ga wahalan da na sha yanzu ma kafin na samu na shawo kan lamarin, na dinga bincike gabas da yamma kudu da arewa, abubuwa sun ki. Kawai sai Allah ya ce mun duba dai ka gani, ina dubawa billahi lazi sai gashi nan kawai wajen ya dan rabu, shikenan da mayar hankali a kwance, gashi yanzu kana jin bayanin ko shakka babu. Amma hakan ba shi zai sa mu gaza ba da haƙuri dangane da rashin kafafen bidiyon ba, kuma mu tabbatar maka da cewa babu gudu ba ja da baya, za a ci gaba da ba da wuta ko shakka babu, musamman ma idan an karkare wannan gasa na cin kofin Euro wanda a nan ba kasuwar musanyar ɗan wasa za ta ɗau ɗumi, za kuma maka bayanai dangane da wannan ɗumi da wannan kasuwa za ta ɗauka, saboda za mu ji bayanai daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon ƙafa. Yahaya daga Zamfara, ƙwarai da gaske ba zai bi GQ mun ga saƙon data, muna godiya 100%. Duk da cewar bayanin da kake buƙata ya zo bai zo maka akan lokacin da kake so ba kai ma, saboda wasu ƴan dalilai kamar da na faɗa a daidai wannan lokaci. Akwai Mudassir shi ma daga Zamfara duka ya lalube ni ya turo mana data a daidai wannan lokaci, ya ce a ci gaba da ba da wuta ko shakka babu. Sani Finisha na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid shi ma ya saka data ya ce a ci gaba da binciko bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ma jerin ƴan wasan da suke murzale da a gasar cin kofin Euro. Duk da fashi kan yayi gwagwarmaya kafin ya same ni, na ga maka masu gidan ne suka karɓi gidansu, amma shi da masa bayani ya fahimci abin yadda yake ƙwarai da gaske. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, amma a daidai wannan gabar mu dangana cikin tattaunawar za mu ɗaure karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal da ƙasar wato Turkiya. Za mu ɗaure wato wasanni da suka gudana, musamman karawar ƙasar Jamus ita ma da ta yi a wannan gasa na cin kofin Euro, inda ya tabbata cewa ta karkare birza wasanni a wasannin rukuni baki ɗaya. Amma kafin mu je ko ina mu faro da kan ƙasar Portugal ɗin kafin mu ɗaure karawar ƙasar Belgium da Romania. Saboda a karawar ƙasar Portugal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Turkiya, oga ya aiki na ga maka billahi lazi. Kwarai da gaske wannan ƙwallon da ya bayar aka zira kacal ita ce za a ɗauki hoton wannan wasa a baka shi bayanin wannan wasa a hoto. To wannan ƙwallo da ya bawa Bruno Fernandes zira shine hoton wannan wasa, wanda ya tabbatar maka da cewa ƙasar Portugal bata zo ta buga wannan wasa domin ganin cewa ɗan wasa guda ɗaya ne suke so taka, a an buga wasan ne a matsayin ƙungiya baki ɗaya, shi yasa a ƙarshe aka samu abin da aka fita riba. Kwarai ku da gaske wannan ƙwallo da Cristiano Ronaldo ya bayar, mutane da yawa magoya bayan Cristiano sun ji haushi saboda shi suka so zira ƙwallon, amma ni ban ji haushi ba. Me yasa na ce haka? Saboda a kowane lokaci akwai abin da yafi muhimmanci. Zaka ce ƙasar Portugal tana gaba da ci biyu da nema, ya kamata shi ma ya zira ƙwallo, amma me Bruno Fernandes yana matakin da ya fi shi Samun damar zira wannan ƙwallo idan har shi ya so ya samu wannan dama kenan, saboda shi zai ji hankalin gula ya bada wannan ƙwallo kamar yadda yi. Gogewa ne aiki, nagarta ne da kuma iyawa da sanin ya kamata a duniyar ƙwallo da a kwana biyu ana yi, shine kawai abin da ya aiki wa Cristiano Ronaldo a wannan mataki ya garata Bruno Fernandes, Bruno Fernandes kuma daga buhu sai tukunya shi ma ya garata a zare, ƙasar Portugal ta shiga gaba da ci 3-0. Kaga wannan ƙwallon da ya bayar tarihi ya kafa, ya zama shine dan wasan da a tarihi ba wanda ya kashi ba da tallafi a zura ƙwallo a gasar cin kofin Euro a tarihin wannan gasa baki ɗaya. Kago ba komai ai an samu wani abu ƙwarai ku da gaske, amma dai damuwar mu kofi ne, shi yasa ma Ronaldo ba daga hankalin sa ya ce wai lalle lalle shi sai ya sha ƙwallo. Kuma wasan ƙarshe yanzu na wannan rukuni zai zo a matsayin hutu ne wa Cristiano idan mai horo su ya gada ba. Duk da na san Ronaldo zai wuya haƙura, zai ce shi a bar shi ya buga saboda yana so ya zira ƙwallo. Amma dai za mu jira mu gani ko shakka babu in ni ne mai horaswan zan yi wa Ronaldo bayani ya fahimta kuma in gamsar da shi cewa mun fi buƙatar sa a wasan zagaye na 16, ba wannan wasa na rukuni ba wanda mun riga mun karkare rukuni, mun lashe rukunin, mun kuma samu cikakkun makin da muke buƙata domin ganin cewa mun dangana zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin Euro. Idan ka dubi lissafin yadda yake dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal ɗin, ko shakka babu wanda fa yanzu kan tabbas lissafi ya riga ya faɗa sansanin ta, jerin 'yan wasan ta suna taka rawa, musamman Bernardo Silva wanda ya zama da cewar karan farko a tarihi tun da yake murza leda ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal ya murza wasanni a gasanni manya-manya har wasanni 15 amma bai taɓa zar ƙwallo ba. Abin ya bani mamaki. Kaga sauyin salo da Roberto Martinez yayi a wannan karan, ya amfani da ɗan wasan tsakiyar buga gurbin lamba 6 João Palhinha. Bruno Fernandes da Vitinha sai suka buɗe, Rafael Leao, Cristiano Ronaldo da ɗan wasa wato Bernardo Silva su ne a gaba. Wanda shi ma hakan ya nuna yanayin canji da aka samu, kuma tabbas hakan ta faɗa mai ido tunda nawa da nawa aka tashi 3-0. Amma ga ƙwallon farko da ƙasar Turkiyya suka ci kansu shirme kenan. Tabi wannan ai ko a jar ƙasa muke buga ba ma irin wannan kuskuren. Sai ga mai tsaron raga ya taho maka kawai, kai kuma baka ɗan kai ka kalle shi ba, kawai ka buga ƙwallo a zare. Wannan amma ilimin João Cancelo ne, shi da ya gara ƙwallon ya ba su suka je suka ci kansu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ko shakka babu dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal. A gefe guda Kevin De Bruyne, malam, kai kaga Kevin De Bruyne yadda ya kama wasu ci zalun su idan ba ƙasar Romania nan yadda ka san zai kashe su a yaƙi, duk inda aka ba shi ƙwallo tafiya kawai ake mal, hari ake kaiwa zuwa ake kamar ba gobe. Kai De Bruyne jan wuya ne, na raba ka billahi lazi har gobe ya san aikin sa. A ƙarshe kuma ya zo zira wani ƙwallon da zuciya ne ma ci ƙwallon gaba ɗaya na gama in ka gani da yake murna ka san cewar tabbas Kevin De Bruyne ya so ƙasar ta wato Belgium ta samu nasara, kuma ta samu nasara a wannan wasa, ta ɗibi maki uku ko shakka babu domin ganin cewa ta bar fatan da dangana zagaye na gaba a matakin da ya dace. Tun kafin a je ko ina ma da Youri Tielemans ya taɓa zare na ce to fa yau kan tabbas ƙungiyar ta fito da sabon shiri. Tedesco mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Belgium ya yi sauye-sauye, wanda waɗannan sauye-sauye tabbas sun haifi ɗa mai ido tun daga sha ƙarshe waɗannan maki uku da yake buƙata ya same su, kuma gashi ƙungiyarsa ta dangana ta kuma samu nasara a wannan wasa. Lukaku da ba din na'urar VR ba da yanzu Lukaku shine ɗan wasan da ya fi kowa zura ƙwallo a gasar cin kofin Euro na gaba. Duk wasa sai ya ci ƙwallo an kashe su. Billahi lazi rashin sa'a ne kawai ke damun Romelu Lukaku a wannan matakin ga maka. Billahi lazi. Amma dai bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ta ƙasar Belgium da ɗan wasa Romelu Lukaku da kaftin ɗinta, wanda tabbas Kevin De Bruyne kan kaftin kafu ta zafi ne. Dan irin wannan tashin hankalin da yake ba da ya ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Romania za su ce maka tabbas ya futa zafi dan ya girka su ina gaya ma kai sun sha wuta. A hakan ma dan bai ja ba ne, da in yayi ja sai labari ya da sabo na ga maka. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa a gasar cin kofin Euro, barka ji wani abu da suka yi. Sun je sun samu tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Paderborn ne 'yan ƙasa da shekara 20 da suka ce musu suna son wasan sada zumunta, sai aka ba su. Kafin wannan wasa mahukunta a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa suka samu 'yan wasan ƙungiyar ta Paderborn suka ce musu to babu duka, ba zagi, ba wani abu da zai sa a samu matsala a wannan wasa, musamman kan ɗan wasa Kylian Mbappe shine gargaɗo su. Mbappe ne aka ta jaddadawa kada wani ya kuskure da keshi, kada wani ya kuskure masa wani abin da zai sa ya samu rauni. An shirya wannan wasa ne saboda Kylian Mbappe ya ci gaba da murmurewa daga raunin da yake fama da shi na hancinsa don ya samu cikakkiyar lafiya domin ya dafa fagen daga ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa a gasar cin kofin Euro. Sun kama yara biyu ya ci ya bada tallafi aka zura biyu shi kaɗai, a hakan wai hancinsa a karye. Farko ya fara taka wasan ma a cewar bayanai da wannan abu da ya saka a fuskarsa wanda yake tallafa wajen tare hancin nasa wato Max.
Me suke ce masa ne ma ni kan da Hausa ne ma na manta. To wannan abu da ya saka shine abin da ya fara saka a wannan wasa kamar da kake gani a daidai wannan lokaci. To wannan abun farkon wannan wasan da suka buga ya nuna cewa kamar baya jin daɗin abin, amma daga bisani da ya murmure da ya ɗauki ɗumi, sai kawai ya ɗauki ɗumi a kan shi ma ƙungiyar ta Paderborn ya wahalar da su ya kuma hukunta su. Gashi a ƙarshe an samu ya ci gaba da murmurewansa a matakin da ya dace domin ya samu kansa akan matakin lafiya don ya taka rawar gani wa ƙungiyar, musamman a wasanta na ƙarshe a wasannin rukuni karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Poland, wanda Poland fa tuni ta mai adabo da wannan gasa na cin kofin Euro. Hukunci dai an bayyana cewa yana hannun wato mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Faransa Didier Deschamps dangane da makomar ɗan wasa Kylian Mbappe na cewa shin zai iya taka leda a wannan wasa da za su murza da ƙungiyar ta ƙasar Poland ko a'a a ranar Talata. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance kan Kylian Mbappe, wanda tabbas saboda shi aka shirya wannan wasa. A gasar cin kofin Euro a ranar Litinin, rukunin ba ne za a karkare shi ko shakka babu. Lamine Yamal, matashin ɗan wasa a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya, zai tallafa ƙungiyarsa a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Albania. A gefe guda ita ko Croatia za ta ɓarje gumi ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Italiya, wanda tabbas a wannan wasa akwai sauran ba ta kashi tare da yin kare jini buri jini ko shakka babu. Dan idan ka dubi rukunin za ka ga Sifaniya tana sama da maki 6. Ƙasar Italiya na mataki na biyu da maki 3, sai Croatia da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Albania kowa da makinsa ɗaya, kuma Croatia ma ita ce a ƙasar rukunin saboda an fi zira mata ƙwallaye. To kaga ko inda lissafin ya da sabo kenan fil ga ƙungiyar ta ƙasar wato Croatia, dole ne sai sun dage sun samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Italiya. In ba wani abu suka samu wani abu saɓanin nasara shikenan sun yi ban kwana da wannan gasa. Ko can jaras aka yi Italiya ba ruwanta, buƙatar ta ta biya. Sifaniya kan ma ta shiga zagaye da gaba cikin kwanciyar hankali, to duka waɗannan wasannin ba su dame ta ba. Amma dai bayanin da zan tabbatar maka da shi shine akwai sauran ɗiban ƴan kallo a wannan rukuni kamar da muka gani musamman a rukunin A, wanda mun ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus, wanda ita ma fa da gumin goshi ta sha ta warware ƙwallon da aka zira mata, amma a ɗaya wasan da aka buga sai da aka zo ƙarshe Hungary ta doke Scotland, shikenan aka samu nasara a kansu, kuma ya tabbata cewar ƙasar ta wato Scotland yanzu ita ma ta tafi gida daga wannan gasa. Kaga a rukunin A an samu ƙasar Jamus, Switzerland da kuma ita karan kanta ƙasar wato Scotland, wanda suka samu nasara a wannan wasa na ƙarshe da suka murza da ƙungiyar ta ƙasar wato Scotland ɗin, ko ce da ƙungiyar ta ƙasar Scotland. Tabbas a daidai wannan lokaci Hungary kai Hungary ne ta doke Scotland, to Hungary ne ta shiga zagaye na gaba a wannan gasa da makin ta uku ne ma kacal. Shi yasa nake ga maka akwai jerin ƙungiyoyin da za a ɗiba a mataki na uku wanda suka fi taka rawa, kamar yadda muka ƙasar Portugal a shekara ta 2016 ta dangana wasan ƙarshe a irin wannan mataki, ta a mataki na uku aka ɗauke ta, amma da je ta ci wannan kofi. Ga Ivory Coast nan, ƙasar Cote d'Ivoire, a irin wannan mataki aka ɗauke su suka je har gasar wasan ƙarshe suka doke Super Eagles suka ci wannan kofi. Rabo ne, in dai rabon karan tsi zaka ga komin wuya komin daɗi zaka je matakin da ba a taɓa tsammani ba kuma ka je ka ci wannan kofi. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato ƙasar ta wato Hungary, wanda tabbas yanzu kan sun shiga zagaye na gaba a wannan gasa bayan wannan nasara da suka samu. Kazalika dai ƙasar Sifaniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Albania ƙarfe 8, sai Croatia da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Italiya shi ma ƙarfe 8 za a murza wannan wasa ko shakka babu. Akwai wani doka da ake da shi a ƙasar wato Jamus na cewar mutane wanda ba su haura shekara 18 ba ba su isa su wuce ƙarfe 8 suna aiki ba. Amma sai dai an ware wani doka na musamman, an ce idan har kai ɗan ƙwallo ne ko kuma kana wasu guje-guje da tsalle-tsalle shine aikinka, za ka iya kaiwa ƙarfe 11 dare. To idan har Lamine Yamal ya buga karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya da Albania gaba ɗaya a ciro su bayanai, zai iya haura wannan lokaci da aka sanya na ƙarfe 11 dare, kuma wannan na iya kaiwa a ci taron ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa saboda wannan doka da suke ƙoƙarin karyawa kan ɗan wasa Lamine Yamal. Ko dai shi yasa aka cire shi a wasan su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Italiya ne ma da wuri, shi da Nico Williams. Kwarai ko da gaske, amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Wani abun ana lissafa shi ne kafin a je wani, kuma sai daga baya idan lissafin ya fito za mu ji dalilin da yasa aka wasu abu. Dan ni ma yana ɗaya daga cikin mutane da suka suna korafin cewa menene dalilin da zai sa a cire Lamine Yamal da kuma Nico Williams duka a tashi guda a cikin irin wannan wasa, wanda hakan ya ba da dama ƙasar Italiya ta fito sosai, ta zo ta nemi ƙwallo, ta kuma yi yunƙuri na ganin cewa ta zura ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya. To ka ji bayanin yadda ke, amma bari mu jira mu gani shin wannan doka za ta yi aiki kan wannan matashin ɗan wasa mai yaji, wanda fa tabbas Ludayinsa yana kan daho, yana kan ganiyarsa, yana kuma ganin gabansa, saboda yana jan zaransa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar ta wato ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa tun ba yanzu ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar ko in ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ta kwana biyu tana bibiyan ɗan wasa Lamine Yamal. Ba ma yanzu ba, tun da daɗewa, ana maganar shekaru 3 4 da suka gabata ne da suka ga ɗan wasan suke ganin tabbas wannan ɗan wasa a cewar bayanai yana ɗauke da nagartan da zai iya kai shi ga matakin lashe kyautar Ballon d'Or. Tun a wannan lokaci suka yi wannan nazari, suka yi ta lissafin yaya za a yi su ɗauko shi, amma sai dai haƙar su fita cimma ruwa ba, saboda ɗan wasan bai ɓata lokaci ba ya kalle su ya ce musu, kun ga babu abin da zai sa ni in bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ya gaya musu kai tsaye, shi kenan sai suka haƙura. Sun kalle shi a gasar matasan 'yan wasa na wato nahiyar Turai, gasar cin kofin zakaru nasu kenan, UEFA Youth League a turanci, wanda a nan ya taka rawa wa Barcelona, kuma sun gamsu da cewa suna matuƙar buƙatar irin wannan ɗan wasa a tawagar su. Amma Lamine Yamal ya hau kujerar naki, ya ce babu inda za shi, yana zaune daren a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar dangane da wannan ɗan wasa. Ko shakka babu a ciro waɗannan rahotanni daga sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato ƙasar ta Sifaniya da kuma Jamus a daidai wannan lokaci. Kazalika har yanzu kan ɗan wasa Lamine Yamal, Barcelona dai suna so su tara mana ruwa a zuciya, musamman ma ni yanzu sun dage wai lallai lallai suna nazarin ba da riga mai lamba 10 ne wa Lamine Yamal a kakan wasa mai zuwa. Lissafin tabbas idan ka dubi lissafin za ga lissafi ne mai kyau. Dan lissafi ne mai kyau idan aka zo ga maganar kuɗaɗen shiga. Dan suna nazarin bashi riga mai lamba 10, hakan zai tallafa domin ganin cewa an cefanar da rigunan a kasuwa, an samu kuɗaɗen shiga sosai. Saboda tun a yanzu ma da rigan da yake saka ana ganin ana samun kuɗaɗen da ba a yi tsammani ba. To shi yasa suke yunƙuri na ganin cewa sun ƙara wannan lamba nasa, sun inganta ta, mutane da yawa a duniyar ƙwallon ƙafa sun sayi wannan riga, kuma an samu ƙarin kuɗaɗen shiga a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Ka dai ji abin da suke ƙoƙarin yi kan wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci. Amma bayanan sun tabbatar da cewa ɗan wasa Lamine Yamal har yanzu dai shi bai amince ba, duk da cewa Barcelona tana nazarin cewa wannan biki da za ta yi na cika shekara 125 tana buƙatar kuɗaɗen shiga, kuma za ta yi amfani da Lamine Yamal ne matuƙa wajen ganin cewa an samu waɗannan kuɗaɗe, an kuma samu an biya buƙatun da ake so a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu gani. Shugaban mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta wato ƙasar Faransa shi ma karan kansa ya tabbatar da cewa baya so ma ana kamanta ɗan wasa Lamine Yamal da kowane ɗan wasa a duniyar ƙwallon ƙafa, saboda Lamine Yamal shi kaɗai ne Lamine Yamal, kuma tabbas ɗan wasa ne wanda akwai waɗanda suke alakanta shi da Lionel Messi, amma ya bayyana cewa shi ma baya son wannan lamari a daidai wannan lokaci. A sansanin Barcelona har yanzu, musamman kan tawagar 'yan wasa da ƙungiyar take shirin cifanwa. Ka san fa an ce idan har ba su samu sun kammala wannan yarjejeniya da za ta tallafa musu domin su kammala wannan yunƙuri na ganin an samu ɗaya shiga ɗaya fita a cikin sansanin ƙungiyar ba, akwai damuwa. Saboda bayanan sun tabbatar da cewa idan har ba ƙulla wannan yarjejeniya zuwa ƙalla ƙarshen wata ba, to ba su sama su sayi kowa ba gaba ɗaya. Babu wanda za su iya saya a cewar rahotanni, duk da mun ga bayanan da suke alakanta su da ɗan wasa wato Luis Diaz na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wanda Liverpool ta ce idan ba wannan euro miliyan 75 ɗin ba za ta sayar ba, duk da cewar Barcelona ita ma tana nazari da cewar sai idan Rafinha ya bar ƙungiyar kafin su yi yunƙuri na ganin cewar sun cefano wannan ɗan wasa, a cewar rahotanni da suka fito daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Liverpool ɗin da kuma Barcelona a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ma dai duk wata damuwa da kake fama da ita, ka je wannan shago gaya musu ga damuwarka. In Allah da za ka yi ban kwana da duk wani cuta da kake fama da shi, in Allah da sauƙi zai samu, za ka samu cikakken lafiya da yardan Allah, za ka yi garau kai wasai ka kuma samu sauƙi. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na wato Me and You, wanda ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi. Magani ne wanda fa tabbas idan har mata da miji suka yi amfani da shi akwai sauƙi dangane da jerin cututtuka da za su samu daga sassa daban-daban, musamman matsalar da ya shafi matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal za ka iya samun waɗannan jerin magunguna, musamman ma wannan magani da ya lissafa maka jerin cututtuka da yake fama da su. Ko shakka babu idan har ka mallake shi sai dai ka zo kai godiya. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar kansa a daidai wannan lokaci. In kana fama da matsalar kansa, ɗan kuɗaɗen ka kalilan za su biya ma buƙata da yardan Allah, za ka samu sauƙi, za kuma ka murmure da yardan Allah.
A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne a daidai wannan gabar akwai maganin sanarin layin ko shakka babu, wanda idan kai amfani da wannan magani tabbas sauƙi ya samu maka dangane da matsalar ƙarfin gaba da idan Allah. Saboda magani ne da aka shirya shi wa maza su yi amfani da shi domin samun biyan buƙata ba tare da ɓata lokaci ba idan aka zo ga matakin ƙarfin gaba da idan Allah. Ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu fa tabbas ga damuwarka guda ɗaya. In Allah idan ka karɓi wannan magani shikenan sauƙi ya samu, cikin kwanciyar hankali zaka samu biyan bukatan da kake nema da yardan Allah. Saboda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal akwai irin wannan magani ko shakka babu. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar koda a daidai wannan lokaci. In kana fama da matsalar koda ne, ka je wannan shago ka ce musu tabbas kai fa ga damuwarka guda ɗaya tilo, matsalar koda. In ka samu wannan magani kai amfani da shi shikenan magana ya riga da ya ƙare, ka yi ban kwana da wata matsala mai suna koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar wato kansa a ko ce cutar hawan jini a daidai wannan gabar. In kana fama da wata matsala mai suna hawan jini ne, ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka. In aka baka wannan magani da kake gani shikenan magana ya riga da ya ƙare a daidai wannan gabar. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. In kana fama da ulcer ne, gwagwarmaya na yau daban na gobe daban, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwarka. In Allah da sauƙi zai samu, za ka yi ban kwana da cutar ulcer da yardan Allah. A daidai wannan lokaci za ka yi lalubar su ne akan 08025307774 da kuma 07033773112. Su ne jerin lambobi guda biyu da za ka yi lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine domin ganin cewa ka yi ban kwana da kowane irin cuta kake fama da shi da yardan Allah, a kuma ko ina kake a faɗin duniya. A sansanin Barcelona har yanzu an bayyana cewar Liverpool kamar da kaji ba ta da wani shiri na ganin ta karɓi kuɗi ƙasa da euro miliyan 75, duk da cewar tana ci gaba da aiki tukuru, kuma ana sa ran cewar kafin ƙarshen makon da za mu shiga, saboda wannan shine mako na ƙarshe a watan Yuni, Barcelona za ta fito da hanyoyin da ya kamata domin ganin cewar an ƙulla wannan yarjejeniya, kuma ƙungiyar ta bar ƙofar ta a buɗe na ganin cewar ta ci fano 'yan wasa. Akwai ƙwarin gwiwa a sansanin ƙungiyar ta Barcelona wannan kamfanin na Libero zai zo ya biya wannan kuɗi domin ganin cewa kuma ya tafi inda suke buƙata. An bayyana cewa akwai tashin tashi na har yanzu tsakanin Barcelona da kamfanin da ke buga musu riga a daidai wannan lokaci. Dan ana ganin akwai logon da ya kamata su sanya a gaban rigar ƙungiyar ta wato Barcelona, Spotify Camp Nou. Wannan Spotify din an bayyana cewa bai zauna matakin da mahukunta suke buƙata ba. A nan ne zance kwana duka ake ta wallahi tallahi har yanzu dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da waɗannan fitattun mahukunta, musamman shi karan kansa Joan Laporta na ƙungiyar ta Barcelona, wanda ya kasance shine shugaban ƙungiyar ko shakka babu. An bayyana cewa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich Joshua Kimmich ɗan wasa ne wanda yanzu kam da alama ɗauki hanyar barin ƙungiyar a wato kyauta a cewar bayanai. Koko ƙungiyar ta Bayern Munich ta ci da shi a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, saboda ɗan wasan ba shi da wani aniya na ganin cewar ya sabunta kwantiraginsa a birnin Munich ta ƙasar Jamus. To shi yasa yanzu ake ganin ɗan wasan zai ɗauki jakakkunansa zai adabo da ƙungiyar ko shakka babu, saboda fa a wannan minti bayan ɗin an bayyana cewar ba za ta yadda kwantiragin ɗan wasan ya ƙare ba, bata ci da shi ba. An bayyana jerin ƙungiyoyi Manchester City, Arsenal, Liverpool, Real Madrid da Barcelona su ne jerin wato ɓangarori daban-daban wanda suke buƙatar ɗan wasa Joshua Kimmich na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich idan ya baro ƙungiyar ya dangana wato a daidai wannan lokaci a cewar waɗannan rahotanni. Kazalika har yanzu a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona an bayyana cewar ƙungiyar dai a daidai wannan lokaci ba ta ta ɗauki ɗan wasa Bernardo Silva ba, duk da cewar dama shekaru 2 da suka gabata ne wato mai horar da 'yan wasan ƙungiyar Xavi Hernandez ya buƙaci a kawo masa wannan ɗan wasa, duk da cewar shi ma da Flick ya zo ya buƙaci a kawo shi, amma duk da haka ɗan wasa Bernardo Silva an bayyana cewar ba zai yi dangana birnin Barcelona taka wasa ba saboda ƙalubale da rashin kuɗaɗe a cewar rahotanni. Bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a birnin Manchester dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wanda an bayyana cewa tana tattauna da Barcelona kan ɗan wasa Joao Cancelo, wanda kuɗin fansa shi ma da ƙungiyar City za ta buƙata ana maganan wani fam miliyan 25 ne zuwa 30 a cewar waɗannan bayanai da suka fito. Ɗaya daga cikin lauyoyi a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, ko kuma in ce mutumin da ya kasance ya taka rawa na musamman domin a fito da cewar Manchester City ta karya waɗannan dokoki da ake tumanta da su, an bayyana cewar yanzu kam ya riga ya fito ƙarar a fili ta bakin lauyansa ya jaddada cewar an dirfafe su an kuma buƙace su na su fidda wasu ƙarin bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da kuma irin abubuwan da ta aikata. Dan an bayyana a daidai wannan lokaci cewar tabbas akwai tashin hankali a wannan yanki, shi yasa Ƙungiyar ta wato Manchester City ake ganin akwai jan aiki a gaban ta idan har suka fidda waɗannan bayanai kamar yadda wannan jami'i ya shaƙi lashe takobin cewa za su fidda su a daidai wannan lokaci. Sai ku neme shi da Allah ku sulhunta kanku, in ya saka wannan takardun akwai damuwa, dan mu mun san kun karya waɗannan dokokin gaskiya wai su. Rahotanni daga birnin Manchester ɓangaren Manchester United sun tabbatar da cewa ƙungiyar tana tattaunawa domin ganin cewa ta kulle yarjejeniyar cifanar da ɗan wasa Mason Greenwood ko Jadon Sancho, inda za ta yi musanyar ba ni gishiri in ba kamar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Juventus da ɗan wasa Federico Chiesa. Kada ji lissafin ai Chiesa shi ne, ku sai shi kawai. Billahi lazi ya iya ƙwallo kawai dai ban san me ke damunsa ba ne, ko kansa yana rawa ne ko rashin mai horaswa takamaimai guda ɗaya ne, shine abin da ban sani ba. Amma Chiesa idan ka kalli gasar cin kofin Euro da aka buga na shekara ta 2020 za ka rena shi ba, ya taka rawa na musamman da ya tallafa ƙasar Italiya ta samu nasarar lashe wannan gasa. Za mu jira mu gani. An bayyana cewar Manchester United tana dab da kammala yarjejeniyar da ake buƙata domin ta ɗauki ɗan wasa Joshua Zirkzee daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna. Ana nan ana ci gaba da tattaunawa dai, kuma AC Milan wanda ta kasance ƙungiyar take zawarcin wannan ɗan wasa, tuni aka bayyana cewa ta ja jiki ta fice daga cikin lamarin ko shakka babu. Max Kilman shi ma na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves yana lissafin Manchester United, amma dai an bayyana cewa farashin ɗan wasan fam miliyan 40 ne. Ga duk mai buƙatar saya ko shakka babu sai ya lalubi Manchester United, fam miliyan 40 kan ai bayawa sai ku biya. Duk da Newcastle United ta yi ta yi an yi watsi da shi, West Ham ta yi ta yi, Wolves har da ma 'yan wasa da ta saka a cikin lissafin, amma duk da haka Wolves ta ki amincewa, ta bayyana cewa kuɗaɗen su muraran take buƙata fam miliyan 40 domin ganin cewa ta soka su aljihunsu. Ruud van Nistelrooy, tsohon ɗan wasan Manchester United, shine aka bayyana cewa United ta tunkare shi tare da fatan da take da shi da kuma yunkuri na ganin sun ba shi dama shiga cikin jerin masu horaswa a cikin sansanin Manchester United, ya kasance tare da Erik ten Hag. Mai horaswa Ruud van Nistelrooy mai horaswa ne da ake ganin cewa ma yana tattauna yanzu haka da wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley, wanda ana ganin Burnley tana nazarin mai gurbin mai horaswa Vincent Kompany ne da shi a cewar rahotanni. Za ka haɗa Burnley da United ne, ka je United kawai ka kama aiki malam, shine abin da ya kamata. Wani lokaci kuma yana da amfani ka zauna kai kaɗai. To sai ma ko hakan zai tallafa ma ko shakka babu kai ma domin ka yanke hukunce-hukuncen da ya dace, ba ka zauna ƙarƙashin wani ba. Za mu jira mu gani. Arne Slot a sansanin Liverpool an bayyana cewa tabbas ana sa ran cewa a wannan kasuwa duk wuya duk rintsi, ƙwarai ko da gaske, duk wuya duk rintsi Arne Slot zai ci fano ɗan wasan tsakiya. Yana buƙata ai. Kasuwan da ta gabata kawai dai an siyo ne gashi gashi, amma dai tabbas yana buƙatar ɗan wasan tsakiya inda Wataru ba zai iya ba, yana buƙatar wani ɗan wasan da zai shigo domin ganin cewa ya tallafa ƙungiyar ta samu ta ba da abin da ake buƙata a fagen daga. A birnin Madrid an bayyana cewa Leny Yoro na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ɗin ko na Lille a daidai wannan lokaci ɗan wasa ne wanda fa bari ka ji ya bayyana cewa a shirye yake na ganin ya bar wato kontraginsa ya ƙare gabaki ɗaya duka. Idan kontragin ya ƙare shekara ta 2025 sai dangana Manchester United a koci sai dangana Real Madrid a kyauta don tsabaragen tsiya. Ka gane cewa sun gama hure masa kunne ne sai abin da suka ce kawai. Ya riga shiga aljihunsu yana cika kuma kirif. Wannan da mace ne dai shikenan cikin sauƙi za a zo a gaya masa maganganu wallahi ya ta. To ka dai ji bayanin yadda yake dangane da Leny Yoro. Dan ana ganin yanzu Madrid a shirye take na ganin ta biya kuɗin wato fam euro miliyan 40 domin ta ɗauke shi, amma mahaifiyarsa ta ce kai ina ba zai yi ba. Ƙwarai ku da gaske jami'insa ya ce kai, ko ce ƙungiyar Tilil ta ce kai ina ba zai yi ba abin. Abu da suka sani shine kuɗin fansa kawai, kuɗin fansa ne euro miliyan 60 ne, sai an biya wannan kuɗi kafin a ɗauke shi a ciro waɗannan bayanai. Bayan shekaru 23 ɗan wasa Nacho Fernandez yanzu kam ya tabbata cewa saura ƙirzi adabo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Komai yana tafiya a saitin da ake tsammani, kuma gashi ɗan wasan tuni ya haɗa kayansa yanzu zai dangana domin ganin cewa ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al-Qadisiyah a yankin ƙasar Saudi Arabia. Sun kama dattijo kan za su je su ci gaba da gwagwarmaya da shi ko shakka babu. Kazalika ɗan wasa Kylian Mbappe an bayyana cewar Madrid a wannan minti kamar da na faɗa tana cikin damuwa kan lamarin ɗan wasa, amma damuwan ya ragu musamman da ta gan shi a filin wasa yana atisaye tare da buga wannan wasan atisaye da aka shirya domin shi ko shakka babu. An bayyana cewar dai a daidai wannan lokacin Real Madrid tana ganin cewar gabatar da ɗan wasan akwai tsaiko a cikinsa, tunda ana ganin za a yi wa ɗan wasan tiyata ne bayan gasar cin kofin Euro. Idan aka masa tiyata bayan gasar cin kofin Euro zai wata 4 zuwa 5 yana kwance. A cewar waɗannan rahotanni makonni kai afuwa makonni 4 zuwa 5 yana nan yana jinya kafin ya samu cikakkiyar lafiya 100% ya fagen daga. Shi yasa Madrid take so a masa wannan tiyata yanzu yanzu, amma Mbappe ya ce in ba zai yi ba, ko ban ga laifinsa ba.
Ya tallafa wa ƙungiyar ƙasarsa kafin ya san koma menene zai yi a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar. A cewar waɗannan bayanai da suka fito kan ɗan wasa Kylian Mbappe, wanda tabbas wasansa a hukumance na farko shine karawar Madrid da Atlanta, wasan gwani na gwanaye, wato gasar cin kofin Super Cup na nahiyar Turai, ko shakka babu. Endrick an bayyana cewa shi kam a ranar 21 ga watan Yuli ne zai sanya hannu akan kontraginsa. Daga nan kuma za a gabatar da shi a ranar 26 ga watan Yuli shekara ta 2024, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Riga mai lamba 16 Endrick zai sanya a birnin Madrid, musamman ma a wannan kakar da ake shirin shiga. A gefe guda, idan muka tsallake birnin Madrid mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wanda aka bayyana cewa tuni Chelsea ta shiga tattauna da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Lille kan cefano ɗan wasa Jonathan David. Jonathan David ɗin yana da lambobi masu kyau fa, yana da ƙwallaye 84 cikin wasanni 183. Ɗan wasan gaba wannan ko shakka babu ƙwallaye ne wanda za a gani a jinjina masa 100% dan gaskiya ya ƙoƙari sosai ma kuwa. Za mu jira mu gani. Estevao Willian Kotuni ya sanya hannu kan contract sai zama mallakin ƙungiyar a daidai wannan lokaci, yayin da Nico Williams ɗan wasa ne wanda ake ganin harajinsa, ko in ce kuɗin albashinsa, shine matsalarsa. Wannan kuɗin albashi shine babban damuwarsa. Kowa ƙorafin da yake kenan maganin albashi kan ɗan wasa Nico Williams na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club, wanda farashinsa ko shakka babu kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa ba wani damuwa ba ne. Dan ana maganar euro miliyan 60 ne kacal wa duk ƙungiyar take buƙata ta zo ta ɗauke shi, ko shakka babu. Michael Olise na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace ma dai an bayyana cewa tabbas Chelsea ta ja jiki daga yarjejeniyarsa ne saboda kuɗin fansa da ke cikin yarjejeniyarsa, shi sa duka suka ja jiki suka bar lamarin a daidai wannan lokaci. Ian Martin na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea an bayyana cewa saura ƙiris shi ma ya kammala sauya sheƙa zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa akan kuɗi fam miliyan 37.5 a cewar rahotanni. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal dai tuni shugaban magoya bayan ƙungiyar ya sa halewa Victor Gyökeres, ya ce yana buƙatar Gyökeres a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, to don haka ya ɗauki jakarsa ya dangana birnin London domin ya murza leda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. To kai fa kaji, an bayyana cewa yanzu tattaunawa tana tafiya yadda ya kamata tsakanin wato Jorge Mendes, wanda shine jami'i na musamman da ya shiga cikin yarjejeniyar, shi yasa ma aka ce an samu ci gaba sosai. Dan ka san Mendes, kai Mendes ɗin ɗan wasan ƙasar Portugal ne, musamman a ce kai haifaffen ɗan ƙasar Portugal ne, cikin minti 3 za a gama ma komai. Haka nan su Bruno Fernandes ai suka zo muna kallon su, amma duk da haka Bruno Fernandes sai da Mendes ya shiga cikin yarjejeniyarsa kafin aka kammala ta. To Gyökeres ɗin ma a cewar rahotanni Mendes ya shiga cikin lissafin, kuma ana sa ran cewar nan ba da jima ba komai zai kammala. Dan wasa Gyökeres zai zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a cewar rahotanni. Shi ma Eberechi Eze an bayyana cewar Arsenal tana kallon shi domin ganin cewar ta kawo shi cikin tawagarta. Ana ganin kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa ba su da yawa, euro miliyan 60 ne, amma fa idan har ka kuskura kace zaka biya wannan kuɗi, to zaka biya da yawa a farko, ba in ma har baka biya 60 ɗin gaba ɗaya ba kenan a cewar rahotanni. To kazalika a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, kai na gaji ne fanga maka tafiyar da ni ne gaba ɗaya ya bani wahala, kawai da ina bayanin ne saboda ya zama dole a yi na yau kan gaskiya. PSG an bayyana cewa ita ce ƙungiyar da take da wato nagarta mai ƙwari da kuma yarjejeniya, ko in ce da yunƙuri mai ƙwari na ganin cewa ta ci fano ɗan wasa Julian Alvarez. Amma matsalar shine har yanzu ɗan wasa Julian Alvarez na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, City ta ƙi da saka farashi, ta ƙi ta saurari kowa, ta ƙi ta tattauna da kowa kan ɗan wasa. Ba ta so ma ta shiga cikin lamarin kowa dangane da wannan ɗan wasa wato Julian Alvarez. Saboda Alvarez an bayyana cewa City ma ta ƙi ta ba da farashin ne saboda ba ta son ta ci fanar. Ba za ta zo ta faɗa ba ne kawai, amma ba ta so ta sayar ne. Dan mun ga tattauna da suka yi ranar Juma'a da ya gabata. Kwarai ko da gaske, duk da yarjejeniya akwai ƙalubale a ciki, amma dai za mu jira mu ga zuwa ƙarshen kakar wasa idan har ma ɗan wasan ya fito kenan za shi tangawa ya saya shi. Bayan gasar cin kofin Euro, tabbas an bayyana cewa yarjejeniyoyi za su kullu daga sassa daban-daban, musamman a birnin Paris da ƙasar Faransa, tunda a nan ne ake sa ran cewar Hansi, ko in ce mai horaswa Luis Enrique, zai tafi domin ya gamsar da ɗan wasa João Neves ya sauya sheƙa zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Ɗan wasan na Benfica, kamar yadda ka sani, kuɗin fansa da ke cikin contract ɗinsa shine kaɗai abin da ƙungiyar ta wato Benfica take buƙata domin ganin cewar ɗan wasa João Neves an san makomarsa daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa. Na tsaya maka na gaji. A daidai wannan lokaci na ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai naka ke faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.